Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan ɓangare na tattaunawa da bakon da muke tare da shi, wanda kamar yadda muka sani yau shiri na tara ne za mu shiga, duba da kusan a shiri na takwas wannan bawan Allah ya bamu labarai kala-kala, duba da irin kalubalen da suke ta samu a wannan gari na jamhuriyar Nijar, tunda dai tashin hankali ne daga nan sai can, har ma suka kai sun fara tunanin fa su bar wannan ƙasa su koma Najeriya, kuma sun yi hakan. A ƙarshe sun taso, amma dai ba su birki ko ina ba sai garin Gaidan na jihar Yobe. To bayan nan dai sun ƙara yanke shawaran su koma wancan gari, wato garin mahaifinsu, jihar Katsina, kuma sun yi hakan. Sai dai a lokacin da suka zo wannan gari, kamar yadda ya bamu labari, sun fuskanci fa ƙalubale, duba da kullun kallo ake masu a matsayin 'yan gudun hijira. Ga kyara da suke fuskanta game da wannan yaron kanin babansu, wanda kuma ya ce kamar yadda suka lura dai kamar babansa baya son laifinsa, duba da idan aka gaya masa laifinsa baya ɗaukan wani mataki. To haka dai a daddafe suke ta rayuwa, wanda kuma idan ba mu manta ba ya gaya mana cewar kafin su zo wannan gari dama an fara masu gini inda idan suka zo za su zauna gaba ɗaya tare da iyayen nasu. Kuma daga baya ya ce mana bayan sun dawo wannan gari sai kuma gaba ɗaya fa kuɗin guzurinsu ya ƙare, duba da kusan ba su da sana'a a wannan gari. To dai a haka suke rayuwa, yau da daɗi gobe babu daɗi, har ta kai fa sun yi tunanin su koma wannan gida duk da ba a kammala shi baki ɗaya ba. Sun kuma koma wannan gida ɗin gaba ɗaya. Ya ce a wannan lokaci sai fa sun fita daji sun yo ice da kara, sannan za su zo su siyar har a samu abincin da za a ci a wannan gida. To a nan dai muka tsaya a wajen da yake bamu labarin irin fa tabbas sun fuskanci ƙalubale a wannan gari. Yanzu kuma za mu ɗora, sai ku kasance da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda za mu shiga kashi na tara a cikin wannan shiri tare da wannan bawan Allah. To barkanka da shigowa a karo na tara cikin wannan shiri na Duniya Labari.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ina wa kowa fatan alkhairi.
To kana tsaka da bamu labari cewar fa wannan gari kun fuskanci ƙalubale, duba da kullun kallon da ake muku fa ana muku kallo ne a matsayin yan gudun hijira. Ka ce kun tashi kun koma wannan gida inda wato aka gina duk da ba a kammala shi baki ɗaya ba. Kuma ka ce sai kun fita kun yo ice da kara sannan kuke kawowa ku siyar sannan a ci abinci a wannan gida. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma sai mu ɗora. Ba ku yi tunani na ku fara neman wani sana'a ba kuma daban?
Ai to gaskiya damun ba a nan muka tashi ba, kuma shi wannan gari gaskiya yawanci matasan garin ma inda aka ce an gama aikin noma na damuna, to gaskiya fita suke yi sauran makwabtakan jihohinsu su je can su nemi kuɗi. To haka ake maka ci gaba da wannan zuwa kullum, wani lokacin sawu biyu muke yi haka, wani lokacin ba za mu karya ba, haka za mu tafi mu je mu yi wannan kara ko ice.
To amma tambayan da watakila mai sauraro zai so ya yi shine, tawagan nan taku gaba ɗaya za ku kai ku nawa?
To gaskiya tawagan nan tamu akalla za mu kai mu 20.
Gaba ɗaya wanda kuka ɗunguma a wannan gari?
Gaskiya za mu kai hakan, saboda akwai yayin mu suma da 'ya'yansu, sannan ga sannan kuma duk da haka akwai wasu 'ya'ya wanda muke riƙon wanda ba na gidan bane, marayu ne haka muke riƙon su a wannan gida.
To ka ce kusan sai kun fita, kuma 'yan garin ma barin gari suke, ku ba ku fara tunani na ku bar garin ku je neman kuɗi ba?
Eh gaskiya lokacin da yake ana aikin damuna mu fara wannan tunanin ba. To amma da aka gama shi akwai waɗanda suka fita a cikin mu, 'ya'yan yayarmu sun fara fita neman kuɗi. To mu kuma dai muna nan ba mu fara fita ba, duk da cewa mu muka fita mu gaskiya wajen taimakawa gida ɗin za a zan samu abu nan tangarɗa haka. To shine sai aka ce to mu gaskiya lokacin kar mu fita.
Wace sana'a kuke a lokacin kuma?
To a lokacin gaskiya ba mu da sana'ar, sai dai mu je mu yi wannan kara mu zo mu saida shi tukunna mu kawo gida, amma mu samu na kashewa, sannan mu dan hada a kawo wannan gida a samu abin da za a ci. Wataran kuma su yayin namu in sun fitan Allah ya sa sun samu aikin leburanci haka, su ma to suna kawa Duk da su taimaka su yi gidansu kuma su kawo nan gida a taimaka a haɗa rufa mu kai asiri baki ɗaya.
Su yayin naku sun samu gidansu daban ne?
Eh, to su ma dai duka gidan da suke gidan 'yan uwanmu ne a nan inda aka zo, 'yan uwan mahaifinmu kenan. Shi dai ɗayan gidan abokin shi ne ya samu yake zaune a gida, shi kuma ɗayan gidan ɗan uwan mahaifinmu ne yake zaune a wannan gida. To haka dai muke ta rayuwar nan haka. Can sai ga wata abin nan yayata ta zo daga Nijar, ta zo kusan shekara 4 kenan rabon su da mahaifiyata.
Ita ma mahaifinku ya haife ta?
Eh, mahaifinmu ne ya haife ta. Gaskiya lokacin da ta aure, to mijinta daman dan Nijar ne, suka tashi suka tafi can, gaskiya an daɗe ba haɗu ba. To a wani lokaci da suka zo, gaskiya su ma an ɗan fuskanci ƙalubale da su a wani lokacin, saboda sun zo lokacin nan su ma lokacin babu, duk aka taru aka zauna. Gaskiya lokacin nan an ɗan fuskanci ƙalubale, dan ta kai ta kawo sai dai a je a tsinko ganyen tafasa a zo a dafa a ci. To Ganyen tafasa.
Ganyen tafasa? To da me ake haɗawa a ci?
Gaskiya ana samun kuli a ci wannan abu. Da ta kai ta kawo ma gaskiya sai dai wani lokacin haka ma dai ake cin shi. Wani ne dai in ya ga zai iya ya sa da samu ya sarrafa da daddawa haka ya samu ya ci wannan abu. To gaskiya shi ma daga baya da zuwa fita akan mutane, saboda kullum kana cin shi ma wataran ba za ka iya cin shi ba. Haka aka yi ta wannan abu dai haka.
To amma su ƴan uwanku na wannan gari ba su dubi irin halin da kuke ciki ba?
Eh, ana taimakawa a lokacin gaskiya kusan garin ne gaba ɗaya haka. To amma da yake su 'yan gari ne, abin zai zo musu da sauƙi, da yake su suna da abin yi. To mu kuma duba da ba mu da abin yi, sai dai yayin mu sun fita leburanci, mu kuma wannan ice da kara da muke wa da shi muke tsira in Allah ya sa mun je mun samu. To gaskiya a wannan lokaci mun fuskanci ƙalubale sakamakon wannan zuwa kara da muke, dan sai da ne wata jinya ta ciwon ƙirji duba da abun nauyin da nake ɗaukowa. To na kwanta sosai gaskiya a lokacin nan, har ma ake zaton gaskiya in daina ma zuwa wannan kara da nake zuwa. To haka dai har Allah ya sa kuma aka wuce wannan damuna. To da aka wuce wannan damuna, ɗaya ya fita yana baggari je aikin yogurt haka, su 'ya'yan yayarmu guda biyu kenan, ɗayan kuma sai yo nan Kano yana zuwa yana aikin abin nan wanki da guga. To haka dai mu dai ban fara fita ba, to sai ake cewa to ko dai wannan mijin yar tawa zan bi can Nijar ne in je can, tunda shi haka yana dan harkan malinta, in je can ci gaba da karatuna kuma dai in samu abin yi a can. To duba da yake gaskiya dama mu karatun boko gaskiya bayan shi muke ba a can wajen namu.
Gaba ɗayan ku ne ba kwa yi koko ku wannan wanda kuke wajen wannan mahaifi naku ne baya sa ku a makarantar boko?
Gaskiya mahaifinmu baya samu a makarantar boko, tunda muka taso kawai wannan makarantar allo tashi kawai ita ce za mu yi, ba ma makarantar boko. Duk gidanmu ba wanda zai dai sashi a makarantar boko. To haka muka taso a wannan gari. Gaskiya dama ni da yake na tashi, ko in ce ma mun tahi yawanci muna ɗan sha'awar karatun boko. To mun tsitsinta abin da muka tsinta a waje haka, ba mu shiga makaranta ba. To da muka zo shikenan sai abokin yayana sai ke mai magana ke cewa yana neman yaro da zai mai aikin injin niƙa. To a wannan lokacin gaskiya alhamdulillah na samu aiki. To wannan aikin injin niƙan shi ya dakatar da ni da bin wannan mijin yaya tawa Nijar. To na je na fara aikin niƙa har Allah ya sa na koyi aikin niƙa. To nan a nan ma gaskiya na ɗan fuskanci ƙalubale zuwa ga 'yan uwan wannan mai injin nan.
To ƙalubale ne mai tunda ba aiki kake masa ya biya ka ba?
Aiki nake mishi ya biya ni. To amma gaskiya su suna ganin kamar cewar ai wani abu ne ake bani, duba da cewa shi wannan mai gidan nawa shi ba injin ba nashi ba ne, na yayan shi ne. To shi wannan yayan nashi yana ganin kamar ana samun wani abu ne, shi kuma ba wani abu ake bashi ba. To har ta kai ta kawo injin ni nake riƙe da shi. To shi ake zargin cewa ai kuɗin da ake samu a injin nan ba fa shi nake kaiwa mai injin nan ba.
To me yasa suke maka wannan kallon?
Ai suna mun kallo ne duba da lokacin da wannan kanin nashi yake riƙe da injin, to injin lafiya lau ana aiki da shi. To lokacin kuma ni da na dawo aka bar min injin, to gaskiya yana samun yawan matsala ne, saboda gaskiya yana dan lalacewa, kuma idan aka gyara shi to ba zai mai da wannan kuɗin da aka mai gyaran nan ba, sai ga ya ƙara lalacewa. Kuma a lokacin gaskiya akwai wani ɗan mai injin An kai shi makaranta haka, to lokacin da ya dawo sai yake maganar cewa kawai shi za a ɗaura ma a wajen. To gaskiya a lokacin ma kuma suna min kallon ni da baƙo ne, ba ɗan gari ba ne, ya za a zo a ɗaura ni akan wannan abun. Har wani lokacin idan yaran mai injin suka shiga cikin injin, za ga mai injin yana korarsa haka kamar bai yarda da su. Wato iyayensu mata suke cewa to ai ya za a yi a zo a ɗaura wani akan dukiyar ubansu, su kuma a hana su sakat a kanta.
Shi ma'ana shi ne wannan inji ya yarda da kai, wataƙila dai so ake a zuga shi game da harkar injin.
Eh, gaskiya ya yarda da ni, so ake a zuga shi akan wannan harkar injin. To ta kai ta kawo dai har dai daga baya dai kawai aka zo har dai shi ma ɗin da ya fuskanci kamar haka, har suka zuga shi ya fuskanci hakan, to aka zo aka sauke ni akan wannan injin, sai aka ɗaura wannan ɗan nashi. To a nan lokacin nan ma sai na ƙara dawowa, gaskiya bani da aikin yi, duk da cewa dai na riƙe musu wannan injin. Dan daga baya bacin sun ba wannan ɗan nasu, da aka zo aka sake nema na.
Me yasa aka neme ka?
Eh, gaskiya ina kula da injin nan daidai gwargwado wajen kula da lafiyarsa ma, musamman kula da lafiyarsa. To shi kuma gaskiya duk lokacin da ina wajen yana zuwa yana taya ni aiki. To in ya riga ni fitowa gaskiya baya kula da harkar ya duba lafiyar inji da sauransu. To wata rana na je gona na dawo haka kawai sai nake jin damun da yake a dan bayan layin mana injin yake, nake jin ƙarar inji haka. Na dan kwanta kawai sai ga kanwar shi ta zo ta ce ana kira na. To sai na fito, sai na ce ni ake kira ka? Sai kawai ina zuwa sai na tadda ai injin nan ne ya rikice ma, ya maki ya mutu, an ma kasa kashe shi. Kuma cikin injin gaba ɗaya hayaki ya abin dan saboda salansar har ta kare saboda gudun da yake kuma ya ke mutu. To a lokacin nan gaskiya ni na shiga ne control ɗinsa na samu na kashe shi.
Amma kai a wannan lokaci, lokacin da kake yin aiki da shi, ya taɓa maka haka?
Gaskiya bai taɓa rikice min wai na kasa kashe shi ba, sai dai ko ya rikice min wajen gyara dai haka zo a gyara shi, amma bai taɓa rikice min wai a ce in kasa kashe shi, a'a bai taɓa min wannan ba.
To kai a wannan lokaci da ka je, duba da yanzu kai an kore ka a wajen kuma an zo gabar da ana ganin dole fa sai kai zaka iya. Da ka je gurin dawa dawa ka samu a wajen?
Eh, gaskiya shi wannan dan mai injin shi na samu a wajen, su duka su ba sa nan. Mai injin kenan baya nan.
Lokacin da aka ce kai ka bar wajen, shi dan mai injin kuna magana yana maka kallon arziki?
Gaskiya yana magana, amma kuma akan injin ma mun taɓa samun matsala da shi da da kamar kusan gaba ta shiga tsakanin mu ya daina mun magana. Saboda a lokacin ma shi baban nasu ya ce in dinga kwana a gidan shi, a gidan shi muke kwana. To a lokacin da muka samu matsala da shi gaskiya za mu kwana waje ɗaya tare da shi, amma ba zai mu magana ba, ni ma ba zai mai ba. Haka zai tashi tafi harka shi, ni ma in tashi in tafi harkata.
To gashi a wannan lokaci ana ganin an zo gaba da dole kai ne zaka iya. Da ka je me ya gaya maka?
Da na je ma kawai sai na ga mutane akan a bakin inji haka, mutane sun taru ana cewa inji ne yake mutuwa. To kawai ina zuwa sai na shiga. Kakai yaron mahaifiyar mai injin kenan dama a jikin gidanta yake, take cewa kan na shiga. Shikenan kawai sai na shiga, na samu na shiga, sai na tadda wani ma a cikin injin yana ƙoƙarin kashewa.
Amma me yasa take gaya maka cewar ka shiga?
Eh, saboda yanayin yadda ta ga injin ya rikice, shi ma yaron ya fito daga cikin injin, kuma daman ya ma girme ne dama. To ya fito daga cikin injin tana cewa kan in shiga kuma a samu wata matsala. To kawai dai sai na shiga, na samu na dan kewaya ta baya, sai na samu na yi dabara sai na kashe injin.
Wace dabara ka bi, duba da ka ce ka fa samu wani a ciki yana ta fama shi ma?
Eh, gaskiya na samu wani yana ta fama, saboda sun yi ƙoƙari wajen kashe injin ta inda ake kashe shi ya ƙi kashe, sun kashe mai mai ma ya daina shiga cikin injin, kuma hakan ma ya ƙi mutu. Na ji daman da dubara biyu ce in mai a cikin biyu in samu ɗaya. Da na je na yi ƙoƙarin in toshe mai hanci, to kuma ban kai ga wannan ba.
Shi injin yana da hanci?
Eh, yana da hanci. Ban kai ga wannan ba, kawai sai na cire mai giya. To da na cire mai giya sai Allah ya sa kawai sai ya ƙasa. To daga nan ne dai sai aka so a dawo da ni injin, to kuma ni ma ban saki jikina ba akan injin. Duba da lokacin na dan shiga makarantar Islamiyya ina zuwa ba ban da kwarar lokaci. To daman da na bar injin nan ina da wata ƴar babbar waya haka, to lokacin ma ita ma sai na sai da ita kawai na shiga boko a lokacin.
Ka faɗa boko?
Eh, ban taɓa shiga boko ba sai a lokacin, kuma lokacin zan kai kamar shekara 17 haka zuwa 18 ma.
A lokacin?
Eh.
Lokacin mahaifinku duk yana nan ya barka kuma ka shiga boko?
Gaskiya yana nan, amma bai da lafiya, yau lafiya gobe lafiya. To sai na fara magana boko a gidan nan, kannan mu ma duka ba sa yi mata, yana ce gaskiya ya kamata su ma a sa su a makarantar boko. To sai aka kira wani yayanmu da yake Kaduna, sai aka sanar da shi haka, sai ya ce to shikenan a sa yaran matan. To ni ma ina ƙoƙarin haka, sai na gaya wa yayuna, nake cewa ni fa gaskiya boko zan shiga. Na ga mahaifiyata dai, sai ta ga yayanmu, sai yayanmu yake ce mun ya ji mahaifiyata ta ce mun ai ina so in shiga makaranta. Sai na ce eh, ta ce eh to daman ai wani hannun ga Allah bai watan da yanzu ba aiki kake ba, ya kamata ka shiga makaranta. Na ce eh. To ina musu magana dai haka, ana cewa a je a yi magana in shiga makarantar boko na. To sai ce sun je sun samu headmaster ya ce musu kaza me da me. To gaskiya ni sai na gaji lokacin ba aikin komai nake ba, kuma gashi ba makaranta. A makwatan mu akwai wani mai koyarwa, kawai sai na je na tunkare shi kai tsaye. Kafin ma je ga wannan, sai da muka haɗu ne da wani abokina muka tafi wata makaranta gadan-gadan, muka je suke tambayar mu cewa ba mu da manya ne, muka ce muna da su, aka ce to kuma muka kawo kanmu haka dai kaza da kaza, muka ce musu to muka sasanta dai za mu zo mako mai zuwa, za mu shirya, za mu yi ɗinki da komai mu zo. To ba mu koma ba, kawai sai na tunkari wannan makwabcin namu, nake ce mai ni gashi makaranta nake so ni. Sai ce to sakandare za ka shiga ko firamare? Sai na ce gaskiya firamare nake so na shiga. Sai ke ce mun hakan kake so ka shiga firamare? Sai ke ce eh. Sai ce to haka ne, saboda ko sakandaren kai gaskiya nan gaba dole sai an nemi takardunka na firamare.
Shi a lokacin yana kallon wato shekarunka ne, yake ganin kamar idan ka ce za ka yi firamare ka dawo ba.
Eh, to kawai shikenan sai na ce me zan ce kai ɗinki? Na ce eh. Ka ce ka shirya tafi? Na ce eh. Na ce lokacin da na bar aikin injin, to kawai wannan wayar ta da na saida, kawai na je ne wannan hidiman makarantar da ita. To kawai shikenan sai shi to shikenan ya je makaranta zai wa headmaster magana, zai mun magana. To kwana biyu kwana uku haka kawai sai ya ce mu shirya ni da dan uwana. Dan uwana gaskiya ba so yake sosai ba, dan dai mahaifiyar shi ta dan takura mai haka. To shikenan kawai sai muka tafi makarantar nan, yana cewa muka je za a samu aji shida, idan aka wuce aka yi common kawai sai mu tafi secondary. To a lokacin nan gaskiya da muka je aka ɗan muna tambayoyi mun taɓa yin makaranta, muka ce a kawai sai aka samu aji biyar. Muna ganin kamar cewa za a samu aji shida, sai aka samu aji biyar.
Wato aji biyar na primary.
Eh, aka samu aji biyar na primary. To da muka je muka shiga aji biyar, gaskiya di yara ne ba su ma kai kannan mu ba gaskiya lokacin. To gaskiya muna zuwa dai haka dai aka ce to ga ɗalibai an kawo muku, kowa dai idan shi akan mu. Daga malam ya fita to daman kawai kanmu za a yi a zo a ga hannunmu ma rubutun ma da in za mu yi rubutu haka, in an yi rubutu a jikin allo haka za ga mutane sun yi kanmu haka ana ta kallo. To haka dai muka dai ci gaba da zuwa na makarantar, mutane dai sun gan mu haka ga firamare dama ga sakandare, to duk tare muke tahowa tare da su. Zaka ji dai ana maganganu wancan manyan da kake ganin su a firamare suke.
Su waɗannan yara da kuke zama aji ɗaya da su, ba kwa samun ƙalubale a tattare da su?
Eh gaskiya dan dai yaro da mun ka zauna da shi, mu da yake mun girme su ba wai tsaya za mu yi mu kula su ba, saboda mun san cewa mu mun girme su kuma dai muka shigo cikin su. To wani abun ma dai gaskiya sai dai mu tambaye su tunda ba mu sani ba, haka za mu tambaye su mu ci gaba da zuwa makarantar nan.
Wato dai gaba ɗaya kuka cire girman kai.
Eh gaskiya mun cire girman kai, duba da shi da manyan wannan dan uwan na ba so yake ba. To amma ta dalili na yana zuwa, in dai ban zo ba ranar misali ko rashin lafiya ko wani uzuri haka, to shi ma gaskiya ba zai zo ba. Dan in na zo ma ba ko da yaushe yake zuwa ba gaskiya, saboda wannan abubuwan da ake mutane. To a lokacin sai na zaɓi cewa to ai me zai hana in za mu taho sai mu samu wani wando sai mu ɗaura shi a sama yanda ba za a ga wani wandon na firamare ba. To shikenan sai muka fara zuwa da wannan haka, mun zo makaranta sai mu cire shi. To wata rana mun zo ba mu cire shi ba, sai muka ga ai ba ai mana magana, kawai sai muka ci gaba da zuwa da wannan wandon, wanda idan mutane sun gan mu a waje su zaton ai wannan sakandare suke, amma kuma sai an zo sai dai a gan mu a cikin firamare cikin yara. To haka muka ci gaba da wannan rayuwa har Allah ya sa muka tafi aji shida. Ina cikin wannan karatu kawai sai corona ta shigo. To daga wannan corona ta shigo ba karatu kuma ba aikin yi, sai nake tunanin ai kawai ma bar garin ma in je in tafi neman kuɗi.